إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne daidai da daren 15 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira na da shekara 1435, daidai da 15 ga watan Januwari shekara ta 2014. Wannan shine ƙasar na 20 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar al'imamu Muhyi Sunna Al-Hafiz Abu Muhammad Al-Hussein ibn Mas'ud Al-Baghawi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wata ke da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Idan ba a manta ba, muna cikin Kitabul Iman, a inda al-Imam al-Baghawi yake kwararo mana babuka waɗanda yake kullawa, yana tattauna matsaloli na imani, a inda yake kawo ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya bibi bayan su da maganganun da aka samo daga malaman farko daga cikin malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, da kuma irin yadda yake nuna mana yadda ake raddi ga 'yan bid'a, cewa ana raddi ga 'yan bid'a ne da abin da ya tabbata a cikin sunna. Ba a raddin bid'a da bid'a, kamar yadda da dama daga cikin waɗanda suka zo daga baya suka ɗauka cewa tunda dai 'yan bid'a suna hujja ne da ilmul kalam da mantiki da falsafa, to wai mu ma mu je mu koyi wannan mantiki da falsafa domin ainihin mu yi musu raddi. Allah a cikin Alkur'ani cewa yayi: bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Gaskiya muke ɗauka sai mu wurga ta sai ta dargaza ƙarya. Saboda haka ba a wurgin ƙarya da ƙarya. Don haka kullum nake cewa ku bar ilimin mandiki, ƙwararru da kuma gogaggun malamai da suka yi zurfi za su iya zuwa su koye shi ba tare da an koya musu ba, su san yadda za su yi raddin ainihin malamai. Amma ɗalibai waɗanda ke koyan addini bai halatta a rinka koya musu ilimin mandiki da falsafa da ilmul kalam ba. Ka karanta littafan da su al-Imamul Ghazali suka rubuta. Al-Imamul Ghazali ya rubuta Tahafutul Falasifa. Ibn Rushd al-Maliki ya rubuta Tahafutut Tahafut. Duk waɗannan littattafan waɗanda suka yi ilimin ne tun suna ƙanana suka waye gari sun zama manyan malamai suka ruɗe, shine suka zo suna bayyana irin ruɗanin da ke cikin wannan ilimi. Shi malami in Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace shi da ƙwararrun malamai suka koyar da shi fi halatin talab, a lokacin da yake koyan ilimi, a lokacin da ya riƙa, yana iya ɗaukar kowane littafi ya karanta shi kuma ya wa wannan littafin kyakkyawar fahimta. Yana iya ɗaukar fannoni na daga cikin ilmomi ya karanta su ya musu kyakkyawar fahimta. Shi ne abin da ya faru ga manyan malamai irin su Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah malaukakin sarki ya gafarta musu. Shi yasa mafi nagartar raddi da aka yi wa masu mandiki da masu ilmil kalam su ne raddin da Ibn Taimiyya ya yi a cikin littafin shi ainihin wato Ar-Raddu alal Mantiqiyyin, da sauran littattafai waɗanda Ibn Taymiyya ya rubuta wajen guda biyar, yana raddi ga ainihin masu mantiki, ilmul kalam da falsafa. Saboda haka ina kira zuwa ga 'yan uwana Ahlus sunna waɗanda suka buɗe makarantu na haya Islam, ko da ike ma'aikatun ilimi ko kuma hukumomi da cibiyoyin ilimi waɗanda ake kiransu BIAS, wato menene, Board for Arabic and Islamic Studies ko MBIS, waɗannan haƙiƙa tsare-tsaren da suka yi ba lallai ne ku zo ku ɗauka ku ɗabbaƙa wa ɗaliban ahalus sunna ba, sai ku ɗauki abin da ya daidai da aƙida ku da manhajinku.
Amma maganar mantiki a watsar da shi, jama'a. Maganar koyon tauhidi ta hanyar littattafai irin su Ummul Barahin da makamantansu, duk watsar da su. Ku ɗauki Kitabut Tauhid ko Aqidatu Tauhid na Malam Muhammad Fauzan al-Fauzan, Malam Fauzan, ku karantar da ɗalibai. Malam Salih Fauzan al-Fauzan, ku karantar da ɗalibai. Wannan shirman za a iya karantar da su cikin sati ɗaya don su ci jarabawa, kafin Allah Maɗaukakin sarki ya kai lokacin da za a yakice shi daga cikin syllabus ɗin, ya fita ma daga cikin curriculum ɗin gaba ɗaya. Domin almuhimmi shine implementation na curriculum. To tauhidi yana daga cikin curriculum ɗin. To ya za a yi a ɗabbaƙa shi? Shikenan, sai ku sanya wanda ya daidai. Amma ba a karantar da ɗalibi ilimi na rikici a ce wai saboda ya san shi dan ya sanya zai kauce. A'a, ɗalibi ba a karantar da shi. Ko an fahimta, jama'a? Saboda haka ku kiyaye waɗannan abubuwan. Don haka al-Imam al-Baghawi a cikin wannan littafi nashi mai albarka yana karantar da mu dalla-dalla yadda ake wa 'yan bid'a raddi, amma ane musu raddi ne da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanin da aka samo daga malaman farko, domin ya isar, domin su kansu malaman farko da 'yan bid'a suka bayyana, ba zuwa suka yi suka ce to bari mu je mu koyi ilimin 'yan bid'a don mu musu raddi ba. Sai suka ce a'a, wannan abin da suka ai ya saba wa aya kaza, na ka sai a ɗauko aya sai a yi raddin magana. Wannan maganar da suka ai ta saba wa hadisi kaza, sai a yi raddinta da hadisin. Ku tuna hadisin mu da muka karanta a inda Yahaya dan Ya'mur da shi da ainihin abokin shi Abdurrahman suka zo suka samu ainihin sahabi Abdullahi dan Umar cewa ga Jahmu dan Safwan ya bullo da aqidar cewa Allah bai san abin da za a yi gaba ba. Abdullahi dan Umar me ya ce? Cewa in ka haɗu da waɗannan mutane ka ce ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Sai ce amma duk wanda ya ce Allah bai san kaddara ba, bai da iko, bai san me za a yi gaba ba, to haƙiƙa ya ainihin wato ya rabu da imani. Sai ce babana Umar ya karantar da ni hadisi, ya ce suna zaune tare da manzon Allah, sai ya kawo wannan hadisi. Da wannan hadisin ya raddin abu. Babban abin da ake so da kai, ya kai Ahlus sunna, ka sani da cewa shiriya ta Allah ce. Kai kanka ba kai ka shiryar da kanka ba. Kai kanka in aka tambaye ka yaya ka shiryu, ba za ka iya bayani ba. Kar ka yi tunanin duk wanda ya bata cewa dole sai ka shiryar da shi. La, hatta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama Allah cewa lasta alaihim bi musaitir, ba ce sai ka tankwara su ba, ka yi bayani shikenan. In ka bayyana, wanda ya fahimta shikenan, wanda bai fahimta ba shikenan, ka kwantar da hankalinka. Ka sani da cewa samuwar 'yan bid'a da ƙaruwarsu da burin ƙasa suna daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Sun kasance 'yan kaɗan a zamanin sahabbai da tabi'ai, a hankali suna nan suna yawa har aka kai inda aka kai a yanzu. Hakanan duk wata bid'a da aka kirkiro sai ta sake jawo wata. Saboda haka duk lokacin da ka tasa ɗan bid'a a gaba za ka yi mishi raddi, kar ka ɗauka cewa na ɗaya faɗa kake da shi, kar ka ɗauka cewa sai ka ga bayan shi. A'a, kana ƙoƙarin ne Allah ya shiryar da shi ta hanyar waɗannan ayoyi. To tun da shiriya kake neman mishi kenan, wa'azi kake mishi ko? To abin da Allah madaukakin sarki ya umarci annabi da shi a cikin Alqur'ani cewa yi qul inna ma unzirukum bil wahyi, kace ne muku gargaɗi ne da wahayi. Al wahyi alkitabu was sunna, Qur'ani da sunna su ne wahayi, da su ake yin wa'azi. Saboda haka a cikin wannan babi da muka shiga, al-Imam al-Baghawi yake cewa babu bayani anna al-a'mala min al-imani wa anna al-imana yazidu wa yanqusu war-raddu 'ala al-murji'a. Babin da ke bayani akan cewa ayyukan musulunci, kun ji yadda ake karantarwa sannu a hankali ko? Sai da aka karantar da kai aka nuna maka waɗanne ne ayyukan musulunci, sai aka ce maka to kaga waɗannan ayyukan suna daga cikin imani, kuma ka sani da cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Sai kuma malam ya ce a ƙarƙashin wannan babi za a mai da martani zuwa ga murji'a waɗanda suka ce imani abu ɗaya ne, baya raguwa baya ƙaruwa. Suka ce duk yadda mugun aikinka ike ba zai rage imaninka ba.
Duk yadda ƙaruwa aikinka na alkhairi yake, ba zai rage ainihin imaninka ba. Ɗaya kenan. Wannan na daga cikin aƙidar Murji'a wadda a nan za a yi musu raddi. Na daga cikin aƙidojin Murji'a shine la tadurru al-ma'asiyatu ma'al iman. In dai kana da imani, duk irin abin da kai to ba komai, imaninka ya kare ka. To wannan ba wannan babin ba, ina son ku gane su masu munanan aƙidoji ana ɗauko su babi babi ne. In an je can suna da irin wannan aƙida, sai a ɗauko su a yi musu raddi. In an je can kuma sai a ɗauko su sai a yi musu raddi. Ko kun fahimta jama'a? Don haka malam ya yi mana sharar fage da ayoyin Alkur'ani waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma zadahum illa imanan wa taslima wa yazdada allazina amanu imana fa amma allazina amanu fazadatuhum imana fakhshawhum fazadahum imana liyazdadu imanan ma'a imanihim wal amalu salihu yarfa'uhu, ya ce ay yarfa'u al amalu salihu al-kalam at-tayyiba. Duk mun karanta wannan. A yau za mu tashi inda malam Attari ya ce qala Shaykh al-Husayn ibn Mas'ud rahimahullah anba'ana Abu Hamid Ahmad ibn Abdullah ibn Ahmad as-Salihi anba'ana Abu al-Qasim Ibrahim ibn Muhammad ibn Ali ibn Shah حدثنا أبو أحمد محمد بن قريش ابن سليمان بن قريش أنبأنا بشر بن موسى قال أنبأنا خلف بن الوليد عن جرير الرازي عن سهل بن أبي صالح عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الإيمان بضع وسبعون شعبة وأفضلها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان. Na'am, na ji kamar wannan magana ko? Na'am? Suhaib ne ya ce anaku? Suhail ne. An Suhail ibn Abi Salih. Na'am. Suhailu dan Abi Salih yake cewa ya karɓo wannan hadisi an Abdullahi ibn Dinar, daga Abdullahi dan Dinar, an Abi Salih, sannan daga baban shi. Suhail yakan karanto hadisi daga ainihin mahaifin shi, yakan kuma karanto hadisi daga almajiran mahaifin shi. Shine abin da ya faru a nan. An Abi Huraira, daga sahabi Abu Huraira, qala, Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Shi imani da ake magana rassa 70 da wani abu ne. In aka ce bid'a, daga 3 zuwa 10, wasu suka ce daga 3 zuwa 9. Nagartacciyar magana ita ce duk lissafin da za a ce daga 3 zuwa 10 shi ake kira bid'a, fi bid'i sinin. Gashi nan haka ya zo a cikin Qur'ani a wurare da dama. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani rassa 70 da wani abu ne. Kaga ba a faɗi yan kan ba, rassa 70 da wani abu ne. Wa afdaluha, mafi ɗaukaka daga cikin rassan imani, qawlu la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah shine reshe mafi sama. Wa adnaha, reshe mafi ƙasa, imatatul adha anit tariq, kawar da duk wani abu da zai cutar da mutane, dabbobi, halitta daga hanya. Wal haya'u shu'batun min al iman, kunya ma wani reshe ne daga cikin rassan imani. Alaƙar wannan hadisin da babin asalari take shine ana so a tabbatar maka da ayyuka na imani. Daga cikin ayyukan nan kuma ake so a nuna maka cewa suna da bambanci. Misalin mutumin da ya faɗi la ilaha illallah, to ya faɗi ko kuma ya kai reshe mafi ɗaukaka. Kenan da za ka zauna kana zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko ka ambace ta ko da ƙafa ɗaya ce, to ka yi wani aiki da bakinka Wanda ya kai ka zuwa gare shi mafi ƙololuwa daga cikin rassa na imani. A daidai wannan lokacin da wani zai ga kwalba a hanya sai ya tsaya ya tsince ta, ya yi wani reshe daga cikin rassa na bishiyar imani, to amma shi kuma yana ƙasa. Kaga kenan imanin wancan mai la ilaha illallah ya fi imanin wannan da ya tsince kwalba. Kenan wannan yana nuna imanin wani ya fi na wani ko? To yanzu wannan da ya tsince kwalba shi kuma ya faɗi la ilaha illallah, imanin shi ya ƙaru. Ko kun fahimta jama'a? To ko ka san wancan da ya faɗi la ilaha illallah shi kuma da zai ga kwalba a hanya sai kau da kai ya rabu da ita, ko kuma ya je aikata wata ɓarna, ko ka san cewa martaba imanin shi shi kuma za ta sako ƙasa? To abin da ake so kenan a nuna maka cewa imani yana hauhawa kuma yana sassauka. Ko kun fahimta jama'a? Kenan yanzu hatta ayyukan imani akwai aikin da in kai shi zai ɗauke ka ya callara ka sama, akwai aikin da kuma zai barka a ƙasa. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ita ma kunya reshe ce daga cikin rassan imani. Kaga ita kuma ba a siffanta ta da cewa tana sama ba, ba a siffanta ta da cewa tana ƙasa ba, amma ana nuna maka tana daga cikin rassa. Kenan ita ma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi da ɗabi'a ta kunya, to Allah ya jibillanta shi, ya halicce shi, ya gina shi akan wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'u ko akan wata siffa ko aiki daga cikin ayyuka na imani kenan. To kaga duk wannan yake nuna maka mutumin da yake da kunya yana da imanin da mara kunya bayi da shi. Kenan yana nuna mai kunya imanin shi ya fi ɗaukaka fiye da mutumin da bai da kunya. Kenan mutumin da yake da cikakkiyar kunya ya fi mutumin da kunya shi bata kai wancan mai cikakken ba. Kaga daga nan zaka gane tafadulu ahlil imani fil iman. Masu imani wasu sun fi wasu da gwargwadon halitta ta kunya da Allah ya ɗabi'anta su akai, da gwargwadon dama da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wajen aikata ayyuka na gari. Ina fata an gane. To sai al-Imam al-Baghawi yake cewa hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Muslim ya ainihin fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahih Muslim a lamba ta 35, kamar yadda har wa yau Imam al-Bukhari ya fita ainihin da wannan hadisi a cikin ainihin wato littafin shi Sahih al-Bukhari a cikin Kitabul Iman. Hakanan daga cikin manyan malamai za mu zo mu tattauna waɗanda ainihin suka ruwaito wannan hadisin, kamar irin su al-Imam Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah can insha Allah. Muslim ya fitar da wannan hadisi an Zuhair ibn Harbin, daga Zuhair dan Harb, an Jaririn, daga Jariru, wa arada bi imatati al-adha. To Imam al-Baghawi zai fara alƙawarin nashi sharhu sunna. Sai ce abin da annabi yake nufi da kawar da cuta ko ƙazanta an tariqi ma ya ta'azza bihil marra, abubuwan da masu wucewa suke cutuwa da shi akan hanya, min shaukin na ƙaya, au hajarin ko dutse, au nahwihi ko makamantan shi, kamar kwalba, kusa, gargada, da sauran abubuwa. Duk waɗannan in ka yi su to za ka samu ainihin martaba ta wannan. Ina ma a ce Allah Maɗaukakin sarki ya aje ka kai ne gwamnan mutane kaza ko ciyaman na mutane kaza, hanya ta lalace, sai kai wannan aikin. Kaga da dukiyarsu ka ɗauka kai, kuma ane maka fatar in ka ƙudurce neman wannan ladan da samun wannan mukamin da manzon Allah ya faɗi, za ka same shi. Saboda maganar manzon Allah ita binta romo ce. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama idan ka bi ta ka sauke nauyi, sannan kuma ka samu ladan biyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan ka samu haske a cikin rayuwarka. Wa in tuti'uhu tahtadu. In kuka yi manzon Allah da'a, Allah ya muku alkawarin shiriya, haske, annuri. Kasuwanci kake yi, zaman aure kike yi, a'a kai ma'aikacin gwamnati ne, dan siyasa ne kai, shugaba ne, bafade ne, talaka ne, kowanne iri ne kai, ɗalibi ne, mai shara ne, mai gadi ne, ka ƙudurta cewa manzon Allah ya fi kowa. In ka ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Ka yi aiki da maganar shi. Ina gaya muku magana wani dattijo, bai wuce yanzu kusan mako 2 ko 3, na je Kano, na wuce ta ƙofar gidan. Allah ya riƙe mishi albarkar da ya rinka roƙo fiye da shekaru 50 da so gabata. Duk wanda ya san shi ya taso ne yana jin shi, in aka zo siyayya a nan Kano sai ce ana siyarwa ₦10, sai ce to a ba da ₦9, ma'ana a ba da sai rage ƙasa da haka. Amma sai ce muna son addu'ar manzan Allah ta bi mu. Shi manzan Allah yake so, muna son addu'ar da manzan Allah ya ce rahimallahu ra'an samhan idza ishtara samhan idza ba'a. Allah ya ji kan mutumin da ke siyowa da sauƙi ya sayar da sauƙi. Duk yadda za a yi sai yayi rage. Sai ce muna son addu'ar manzan Allah ta bi mu. Addu'ar ta bi shi, walillahi alhamd, ta bi zurriyar shi. Ya rasu yanzu, Allah ya albarkaci gidan shi. Ka bi manzan Allah za ka ga haske. Manzan Allah alheri ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shine Alqadi Iyad yake cewa wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Idan ka ce kana bin manzan Allah, to shine a ga kana bin sunnar shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kana son Allah, to soyayya Allah ana fassara ta ne wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. In har kana son Allah, to ka bi manzon Allah. Shine mawakin manzon Allah yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu. Da da gaske kake ƙaunar manzon Allah, da ka bi shi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Duk wanda kake so baka yadda ka saba mishi. Saboda haka sahabbai ba sa yadda su saba wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka jama'a kun ji, ka sai ƙasa kai ciko a anguwarku, ko ba anguwarku ba, ko ina ne. Kana cikin tafiya sai ka ga ka kauce wani katako mai kusa a jiki, sai kai fakin da motar ka, sai kai ka cire shi akan hanya. Karka ce kai ne ranka ya daɗe, yanzu kana hidima ne wa kanka, kana bin sunnan manzon Allah ne. Karka leko ka ce wa yaro kai ɗauke wannan, eh ba laifin kai haka, zai shiga cikin imatatul aza, amma zo ka yi da kanka. An fahimta jama'a? To shi yasa Sayyidina Umar akwai lokacin da ya ba da project na gyaran dukkanin lambatu da gadoji na ƙasashen musulunci, ya ce dan kada a ɗora wa jaki mangala ya zo zai tsallaka wani kwatami babu gada, ya yi tsalle ya kasa haurawa, in ya fada ya ce ciki, ya ce ni Umar na shiga uku ranar kiyama. Jaki in yana da kaya a bayan shi, tsalle ya nemi shi wahala. To ina tsoron kai ya zo tsallakawa babu gada, ni His Excellency ban yi gada ba, jaki ya fada ciki, ya ce na shiga uku ranar alkiyama. Wannan shine Sayyidina Umar. Ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walaulahum ma kana fil ardi muslimu. قال الشيخ الحسين بن مسعود رحمه الله: أخبرنا أبو بكر أحمد بن أبي نصر الكوفاني، أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن عمر بن محمد بن إسحاق التجيبي المصري، أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن يحيى الزهري القاضي بمكة، أنبأنا أبو خالد يزيد بن محمد بن حماد العقيلي حدثنا حجاج الأنماطي، أنبأنا حماد بن سلمة، أنبأنا سهيل بن أبي صالح بهذا الإسناد مثله. Bagawi sai ya sake kawo wancan hadisin da muka gama karantawa wani isnadin daban, amma kuma ya tike dai akan ainihin Suhailu dan Abi Salih, amma kuma almajirin Suhailu a nan shine ainihin Hammadu dan Salama, ba Jarirun Razi ba. Duk waɗannan inda ana dirasa ta isnadi ne, ana karantar da ɗalibai ilimin mustalahul hadith, shine za ku rinka gane muhimmancin wannan aikin. Yanzu da yake muna ƙoƙarin karanta littafin ne a fassara, a yi sharhi, a yi wa'azi, amma in aka cika shiga technicalities Sai ka ga wani lokacin abubuwan sai wani ya kasa fahimta ina aka dosa. Amma ba haka ba, yanzu ɗaliban mustalahul hadith da ɗalibai na jarh wa ta'dil, su wannan sun ga wurin aiki ne nan, yana yin wani aiki ne, kawo hanya, sai kuma ya sake cewa ga wata hanyar wadda ita ma za ta kai ka waccan wurin, dan ya ƙara tabbatar maka da cewa babu shakka wannan hadisi ya tabbata an ruwaito shi. Sai ce irin wancan hadisin ne. Waƙala, sai dai kawai inda bambancin yake a cikin wannan riwaya ta Hammadu dan Salama, sai aka ji ya ce bid'un wa sab'una baban, imani ƙofofi 70 da wani abu ne, madadin reshe, madadin reshe sai ce ƙofa. Ko kun fahimta? A alaha, sai kuma ya ce mafi ɗaukaka daga cikin waɗannan ƙofofi na imani shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kaga a can aka ce qaulu la ilaha illallah, nan kuma aka ce shaidawa. Wato dan ka faɗi la ilaha illallah da fatar baki sai ka shaida, shaidawa kuma da zuci ake. Ita kuma shaidar zuci ɗan adam baya iya yin ta sai in ilimi ya shiga zuciyar shi kafin shaidar. Wa ma alimna illa wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Ba za mu iya ba da shaida ba sai abin da muka sani, domin ba mu san gaibu ba. Don haka kullum ake cewa fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka yi ƙoƙari ka sani, ka san Allah a bisa ilimi. Ina fata an gane. Kun san Bahaushe yana da almara ga dukkan ƙabilu, sai dai ina son ku gane Bahaushe asali da yake da wannan, Bahaushe yana da al'ada ta barkwanci ne. Tare da zaka kalli kamar Bahaushe ya rena kusan kowace kabila ne, amma duk wani kabila da ya matso kusa da Bahaushe, Bahaushe yana ƙoƙarin ya mai da shi abokin wasa ne. Saboda haka sai ya san yadda yayi ya kirkiro wata almara ya danganta mishi. Don ba haka ba, almarar Bahaushe akan kowane kabila ne. Sai ka ji Bahaushe ya ce abin me yake da suna, Bafulatani ya yi kaza, Banufe ya yi kaza, Inyamuri ya yi kaza, bayar a ina Bahaushe ya dishe da waɗannan abu. Almara ce zai kirkiro, ita kuwa almara smart lies ce, ƙarya ce ta musamman amma tsararriya. Eh, wai Bahaushe ne ya ce wai aka ce gwari wai kin san Allah, sai ta ce a ba dole ba, ga ƙofa ga ƙofa, wai saboda gidanta yana kusa da masallaci, kuma na cewa masallaci ɗakin Allah, to tunda makwabcinta ne. Ina fata an amma zaka ji wasu abubuwan malam su kansu Hausa suna abin nan, musamman ka je aikin hajji. Na taɓa gaya muku mun taɓa zuwa wani ana rikici a nan darar tauhid ne, ana zaune ana magana, sai wani ya ce a to in ka ce ƙarya ne mu shiga gashi can a faɗa mu, aje gaban shi. Na cewa ya ce Allah ne. Ya ce ba ku kun ka ce ɗakin shi na ba, ba yana ciki ba, mu je gaban shi. Kai, Allahu akbar, rahimakallahu ya Bahaushe. Annabi ya ce imani bid'un, wato ƙofofi ne guda 70 da ainihin wato abin nan guda 70 da wani abu. Mafi ɗaukaka ƙofa ita ce ka shaida. Don haka jama'a ku yi ƙoƙari ku san Allah. To hanyar sanin Allah ɗin ko ita ce tauhidi. Ana karantar da kai ilimin tauhidi shine ana sanar da kai Allah, a sanar da kai sunayen Allah, a sanar da kai siffofin Allah. Su ne ake kira names and attributes of God. What are the names and attributes of God? Menene sunayen Allah? Waɗanne ne siffofin Allah? Ka yi ƙoƙari ka san su. Ba a sanin su kuma sai ta Ƙur'ani da hadisi. Su ba a fatawan malamai. Duk malamin da ya fatawa akan suna ko siffa Allah, ya ƙirƙiro wani suna ko ya sanya wa Allah wata siffa, ba a karɓe. Duk sunan da ya zo na Allah, duk wata siffa ta Allah, in ba a hadisi sahihi ba, ba za a karɓa ba. An fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimaka. To daga cikin sharhu sunna dai da al-Imam al-Baghawi yake mana, zai kawo mana tarihin sahabin hadisin, shine babban malami Abu Huraira ad-Dausi. Yace wa Abu Huraira, shi kuwa Abu Huraira da ya ruwaito hadisin nan, ismuhu Abdu Shamsin, sunan shi bawan rana. Lokacin yana Christianity, kun san Abu Huraira Kirista ne kafin ya musulunta. Allahu akbar, haka Allah yake ɗaukakar daraja. Kirista ne Abu Huraira, sunan shi Abdu Shams, Abdu Shamsin, bawan rana, Ad-Dausi, ɗan ƙabilar Dausawa. Daus, Kabilu ne daga cikin ƙasar Yaman, har yanzu suna gane kansu. Al-Yamani, mutumin ƙasar Yaman. Yaman da kake ji ɗin nan, nan ne garin sa Abu Huraira. Wa yuqalu, sai dai kuma an ce Abdullahi Ibn Umar. Wasu sun ce sunan shi Abdullahi Ibn Umar, amma wannan magana kuskure ce, gaskiya ba ita ce ingantacciya ba. Za mu zo mu dan tattauna insha Allah. Mata sanata 70, ya rasu shekara ta sanata 57, hijira na da 57 Abu Huraira ya rasu. Wa yuqalu 80, wasu kuma suka ce ainihin ya rasu hijira na da shekara 58. Ina fata an gane. Amma in ga malami ya kawo magana farko, ya kawo ta biyu da cewa wa yuqalu ko kila ko makamancin haka, to ya fi karkata akan ta farkon ne. Amma saboda baiwa ilimi haƙƙin shi kuma sai maka isharar wata magana ma ya ce wa qila wa yuqalu kaza kaza. Bil Aqiq, ya rasu ne a Aqiq. Aqiq ɗin nan yanzu shine kamar yadda zaka ce inda Jami'ar Islamiyya take, ko kuma ka ce inda ake ɗaukan miƙati na Zulhulaifa. Saboda asalin Aqiq ɗin wato anguwa ce, kamar yadda kake ganin Kubanni ɗin nan, wannan menene yake da suna, wannan kwarin Kubanni ɗin nan. Kun ga kwarin Kubanni ɗin nan, ka duba ya ratsa Zaria ne, ko kun fahimta? To haka Aqiq take, shine wannan kwarin kake jin ake ce mishi Wadul Aqiq. In ka zo zaka taho wurin Uhud, gashi nan zaka tsallaka shi. In ka je zaka shiga Jami'ar Islamiyya, gashi nan zaka tsallaka shi. Yanzu ma da aka zo aka yi expansion na Jami'ar Islamiyya, aka yi mata faculty na medicine, faculty na engineering da sauran abubuwa, galibi a jikin Wadul Aqiq duk aka yi waɗannan faculties din. Ina fata an gane. To in ka tafi kuma zaka tafi can, zaka je zaka fita daga Madina ka tafi Makka, zaka ɗauki harama. Wannan kwarin da gashi nan a bayan masallacin Zulhulaifa, Wadul Aqiq ne, gashi nan an yi mishi gada. To wallahu alam, a dai Wadul Aqiq Abu Huraira can ya rasu, a Aqiq ya rasu. Da ya rasu aka ce ainihin sai aka ɗauko shi, wa humila ilal Madina, sai aka dawo da shi cikin Madina, domin babu nisa, kama a ce mutum ne ya rasu a Sabon Gari, jama'a, an dawo da shi Ƙofar Doka. Kun ga babu nisa. Ina fata an gane. Wa Abu Salihin. To ya kamata mu dan tattauna maganganun da malamai suka yi. Gashi a cikin nuskata ta Al-Maktabul Islami a ƙasa yake cewa zakara al-Hafiz fi at-Taqrib ma waqafa alayhi min al-ikhtilaf fi ismi Abi Hurairah, fi ismihi wa ismi abihi. Babban malami Ibn Hajar al-Asqalani ya yi bincike, ya gano irin maganganun da malamai suka yi masu yawa dangane da menene gaskiyar sunan Abu Huraira, menene gaskiyar sunan mahaifin shi. Fa balagat 19 isman. Maganganu malamai suka yi, sai da maganganun da Ibn Hajar ya gano sun kai 19. Min hal ismanin ladhani zakarahuma al-musannif, daga ciki akwai waɗannan sunayen guda biyu. Wasu suka ce Abu Huraira sunan shi Abdushamsin, wasu suka ce Abdullahi Ibn Umar. Kun ji maganganu biyu. Sun maƙala, sannan bayan da Ibn Hajirin di ya gama kawowa sai ce wa yuqta bi anna Abdashams ghair ko ghayyira ba'da an aslam. Amma dai ya kamata kasancewa yanke Abu Huraira yana kafiri ne, yana ake kiran shi Abdushams, amma da ya musulunta an canza wannan suna. Warajjaha, sai Ibn Hajarin ya karkata akan cewa annasmahu Abdurrahman ibn Sakhr, gaskiyar lamari sunan shi Abdurrahman dan Sakhar. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Wa qala, amma sai kuma ya ce wa dhahaba jam'un minan nasabin, sai dai an samu malamai masu tarihin nasaba waɗanda suka san salsalan mutane, su kuma sun tafi ila Amr ibn Amir, su kuma suka ce sunan shi gaskiya abin da suke zato dai, tunda duk abin zato ne, Amr dan Amir. Amma mafi rinjayen abin da aka tabbatar shine bayan ya musulunta dai gaskiyar lamari sunan da ya tabbata akai shine Abdurrahman dan Sakhar. Allah madaukakin sarki ya ainihin yarda da Abu Huraira. Galibin abin da yake kawo wannan shine zama kana da wata alkunya ko laƙabi. Ku kiyaye, alkunya ko laƙabi ya shahara, ƙarshe sai wannan alkunya ko laƙabi sai ya tsaya matsayin sunanka. Yanzu kun ga kamar ni, in ba da gaske ne ba, nan gaba ba za a iya gane sunana Muhammad Awal Adam ba. Galibi Albani, in aka ce Albani, wasu in suka tashi sai su fassara cewa sunana Nasiruddin, sai su hada da na Albanin can. Ba su san alkunya ce, ai laƙabin ne. Laƙabin nawa ya daidai da nasaba gare shi, shi nasaba ce gare shi, ni kuma laƙabi ne gare ni.
Kenan ma ba ma'anarsu ɗaya ba. Ni an ce Albani gare ni, ba ma'anarta ɗan Albaniya ba, nickname ne kawai. Kamar yadda zaka dubi wani mutum mutum gashi, sai ka ji ana ce mai Dutse, sai kuma ka ga Dutse Dutse ana ce mai Dutse. Kaga ɗaya ne, amma wancan dutse ne da gaske, wancan fa mutum ne kawai aka yi mishi lakabi da abin nan. Saboda haka shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ni kuma Muhammad Awal Adam Al-Albani, shi nisba ce gare shi, ni kuma fa lakabi ne gare ni. Karanta Nukhbatul Fikr, akwai wannan karatun shi ma a ciki. To idan kun fahimci wannan da kyau, galibin abin da yake jawo suna da yake bata sunan yanka, ku duba yanzu kamar iyayenmu Kanawa, in aka haifi ɗa Abdullahi sai su rinka ce mishi Mai Kano, in aka haifi Abdulkarim sai su rinka ce mishi Mai Kano, in aka haifi Abdulrahim sai su rinka cewa Mai Kano, wato duk Abdu sai su rinka cewa Mai Kano. To daga baya sai a zo ana tantama, shin me gaskiyar sunan shi, Abdullahi ne ko Abdulkarim? Ina da kani haka, sai da babu mu ta taɓa faɗin cewa sunan shi Abdulkarim ne ba Abdullahi ba, amma shi kanshi bai sani ba, yana zaton sunan shi Abdullahi ne. Saboda me? Saboda wancan sunan ya mamaye. To haka yakan faru irin haka so da dama. Amma kaga kamar Sakkwatawa, duk inda ka ji Sahabi, mutanen Adama, duk inda ka ji Sahabo, to Abubakar ne. To kaga nan suna ba zai bata ba. Nan kuma Kanawa da zage-zage, duk inda ka ji Garba ko Garbati ko Garbe, Maiduguri kenan, mai martaba Shehu Garbe, ina fata an gane. To in ka tafi za kuma ka ji Shehu. To duk inda ka ji Shehu a Sokoto, Usmanu ne. To duk inda ka ji Shehu a Borno kuma fa, mai garin ne na wannan zamanin kawai. Ko kun fahimta jama'a? To amma kuma sai ka je ka ji su kuma akwai inda za ka ji suna sa 'ya'ya minista. To duk inda ka ji minista a ƙasar Adamawa ko Taraba, to Mahmud ne, ministan Sardauna ne, Mahmud Ribadu. To shine sai ka ji sun sai sa ɗan shi, sai ka ji ana cewa minista. Wato ina kawo muku irin yadda wani suna zai biyo baya, kamar sunan kakanni, ta zo tana ce maka ɗan Asabe, ko a sa mata Turai. Ka fahimta? Shikenan bayan kwana biyu sai a nemi sunanka na yanka a rasa, ai ta tantama kuma. Ina fata an gane. Zai sa maka Nabara, ko duka gashi nan dai, duk sunaye ne na kakanni. Allah ya taimaka. Wa Abu Salih ne Samman, shi ko almajirin shi Abu Salih As-Samman. Kaji ko zaka ji dalilin da yasa ake ce mishi As-Samman. As-Samman gashi Az-Zayyat. As-Sammanu kamar ka ce mai man shanu, mai manja, duk wani manja da yake, duk wani mai da yake kwanciya yake daskarewa shi suke kira Az-Zayyat. Sannan kuma mai man gyada, man shanu da mai kuma mai tsinkewa. Madini, asalin dan Madina ne, abin nan bakon Madina ne, ma'ana mutum ne wanda ya zo ƙasar Madina. Wasmuhu, amma gaskiyar sunan shi Zakwan, sunan shi Zakwanu. Kana yajlibu zaita aw saman ila al-Kufa, ya kasance ne yana kai ainihin wato abin nan man shanu ko man gyada zuwa ainihin Kufa. Maula Juwairiya al-Ghatafani. An fahimta jama'a? Ma'ana bararren bawa ne na Juwairiya al-Ghatafani. Juwairiya din ba sunan mace ba ne a nan. An fahimta? Juwairiya din sunan wani malami ne namiji. Ko kun fahimta jama'a? To maulan shi ne. Na'am? Eh, sukan sa irin wannan tun cikin malaman sahabbai, tabi'ai da sauransu. Sai ka ɗauki sunan mace sai ka sa wa ɗanka. Na gaya muku cikin malaman Imam Malik akwai mai suna Juwairiya. Juwairiya shi kuma baban shi sunan shi Asma'u. To in ba a sanar da kai ba sai kai shirme, sai in ka ga Juwairiyatu Ibnu Asma sai ka ce a'a, kuskure ne, bintu ne, a'a, Malam Zuwaira dan Asma'u. Ma'ana kai ka ce uban ne nashi, uban ya sa mai sunan mata, shine shi ma ya rama akan nan shi. An sa mai Asma'u, shi kuma ya sa wa dan shi suna Zuwaira.
To shi wannan Abu Salih ibn Samman bararren bawa ne. Maula yana ɗaukar bararren bawa, yana ɗaukar wanda ya musulunta a hannunka, yana ɗaukar wanda kuka yi abota ta zumunci na taimakawa. Shine Imam Suyuti ya ambata a cikin ainihin Alfiya, yake cewa wala itiqin wa wala islamin kamithlil ju'fi. Na'am, wabnuhu, na'am, ina zuwa. Wabnuhu Suhail, dan shi Suhail ɗin nan ko qad sami'a minhu, ya ji hadisi daga gare shi. Kun ji magana da nake muku ishara ɗazu. Ya ji hadisi daga wurin baban shi, kuma ya ji hadisi wurin ɗaliban baban shi. Don haka wata ran ka ji ya ruwaito kai tsaye daga wurin mahaifin shi, wata ran daga wurin abokan ai ɗaliban mahaifin. Na'am, ina jin kamala.
Malam, kuma ya halatta kamar suna ya saka sa mai Aisha?
Yi, babu laifi in ka so ka sa mishi, shikenan kawai. Suna dama shine abin da uba ya yarda, amma kawai abin da ba a so kaka sa wa ɗanka mugun suna. Duk wani suna wanda yake mugun suna ne kaka sa mai. To in ka yi sha'awa ka haifi ɗanka namiji ka sa mai suna Aisha, ka haifi mace kuma ka sa mata Abdullahi. To ko kuwa eh zaka daɗe kana amsa fatawa ne shi ma haka. Haka musamman aka shiga cikin Larabawa, na gaya muku kullum muka shiga haka. Aya ismuka aish, nace Muhammadin al-awwal, sai ya ce kaif Muhammad al-awwal, kaif al-awwal, fa aina thani, ina na biyu din fa? Saboda ba saba da sunaye irin haka ba. Indiya su kuma sai su hada Muhammad da Abdurrahman, Muhammad da Abdurrahim, Muhammad da Idris, Muhammad da Ibrahim. Amma asali a bisa wannan al'ada ce irin tamu suke da ita, cewa duk namiji sunan shi Muhammad. To shikenan wannan sunan tabbas ne, sai a nemo mai sunan shi tunda ya zo da Muhammadu. Wa yuqalu, na'am. Wanne? A'a, a cikin malaman hadisi ne, littafan malaman hadisi ne su suke kawo waɗannan ƙa'idojin. Sai ga an ce daga cikin malaman hadisi akwai waɗanda sunayensu saɓanin yadda kake zato ne. Sai a ce kamar wanda zaka ji ana kiran shi da sunayen mata kamar yadda kake jin kaza. A umumance ne ake kafa hujja da cewa duk wani suna wanda ba mai muni ba to ya halatta ka sa wa ɗanka. To shikenan sai ga wani yayi kuma ya malami ne, shi ma ɗan ya zama malami. Inda munkari ne, inda ba daidai ba ne, ana ganin da zai canza. Don a ka'idan musulunci in mahaifinka ya sa maka suna to shi yake da mallakar suna. Amma daga lokacin da ka balaga to kai kuma kana da tasarrufi akan suna. Sai dai in ka canza ne mu yan izala za ka ja mana zagi. Dama yaya? Dama yaya? Dama yaya wai?
Tunda ba su zama al'adar mu ba, za mu iya kyan su kusa.
A sai ka sa wanda yake daidai kawai ba. Dama waɗannan suna ne sawazu ne kawai, ba yaɗaɗɗun abu ba, abu ne da suka yaɗu ba. Malam ya ce wa yuqalu, sannan kuma a larabci ana cewa bid'un. Haka ne naku ya zo da ba'un da fata? Na'am. A cikin wannan nuskar ya zo da wasali biyu, ana iya cewa bid'un, ana iya cewa bad'un. Sai ce ma baina salasati ila al-ashara, duk wani lissafi daga 3 zuwa 10 shi ake kira bid'un ko bad'un. Wa asluhu alqata ko alqita, wato wani yanki shine kawai ake nufi, wani yanki, kamar ka ce 70 da wani yanki ko 70 da dan wani abu. Wal bad'u min ash-shay, a larabcin aka ce al bad'u min ash-shay alqita'atu minhu, dan yankin wani abu. To akwai kuma nayyifun, zaka ji suna cewa 70 wa nayyifun, dan za mu zo nan gaba muna karanta a hadisi zaka ji. Shi kuma fa shine ma zada alal aqd min al wahid ila thalath, duk abin da ya karu in ka ji sun ce 70 da nayyif, to suna nufin 71 ko 72 ko da uku. To duk abin da ya karu akan uku kuma shine sai ka ji sun ce bid'a. To kaga kenan in ka fahimta, duk sanda ka ji sun ce ashara ko ishiruna wa nayyif, 20 da wani abu nayyif, to nayyif ɗin nan ɗaya, biyu, uku. Wa bid'a shi kuma huɗu, biyar har zuwa 10. Ina fata an gani. قال الخطابي، الإمام أبو سليمان الخطابي يتي معنى قوله، معنى مغنى da annabi ya ce الحياء شعبة من الإيمان، kunya wani reshe ne na imani, ai alhaya'u yahjizu sahibahu anil ma'asi.
Wato kunya tana kare mai ita daga saba wa Allah. Fassara min al-imani, to kaga sai kunya ta zama daga cikin imani kenan. Izil imanu, saboda shi kanshi imani, yanqasimu ila atimarin lima amara Allah bihi. Imani ya kasu kashi biyu ta wata nahiyar. Imani kashi na farko shine bin umarnin abin da Allah ya umarni da shi, wannan imani ne. Wantiha'in amma naha anhu, hakanan hanuwa daga abin da Allah ya hana, wannan ma ainihin imani ne. To kaga a ƙarƙashin wannan kenan, duk lokacin da kunya ta hana ka kayi kaza saboda ba daidai bane, to wannan kunya ta tabbata maka imani. Qala Shaykh al-Husayn ibn Mas'ud rahimahullah: wa kama yatruku al-insanu al-ma'asi lil-imani yatrukuha lil-hayati lil-haya'i. Malam Bagawi ya ce kamar yadda mutum yake barin saba wa Allah saboda imani, to kuma yana barin saba wa Allah saboda kunya. Wa minhu alhadith, ga wani hadisi ma wanda zaka ji ya fassara irin wannan ma'anar da Annabi ya ce idza lam tastahi, idan har baka jin kunya, fasna ma shi'ita, to ka aikata duk abin da ka so. Wannan hadisi yana nan ainihin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi, haka nan al-Imam Abu Dauda da Ibn Majah sun ainihin fitar da shi daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud. Malamai suka ce hadisin ya zo da ɗayan ma'anoni ne guda biyu. Ko dai wannan hadisi yana ba da labari ne, in baka jin kunya to za ka aikata duk abin da ka so. Shine duk mutumin da baya jin kunya to ana ba da labarin ɗabi'ar shi, to zai aikata abin da yake so. Ko kuma gargaɗi ne cewa tun da dai har baka jin kunya, baka dai da kunya ko to yi abin da ka so. Kaga wannan menene, umarni ne? A gargaɗi. Baka dai da kunya, ya to yi abin da ka so, shikenan, yi abin da ka so. To wannan hadisin in ma ya zama yana bada labarin halin mara kunya ne, ko kuma yana gargaɗi ne dangane da ainihin rashin kunya. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Gashi nan sai yake cewa yuridu man lam yashabhu al-haya'u sana'a ma sha'a min irtikabil fawahish, wato duk wanda kunya bata tare da shi sai ya aikata duk alfashar da ya so, wa muqaranatil qaba'ih, ya kuma ainihin aikatar da duk wasu munanan ayyuka. Falamma kana alhaya'u sababan yamna'uhu 'anil ma'asi, to yayin da ya zama kunya ta zama sababin da ke hana mutum yin sabo, kal imani, kamar yadda imani yakan zama sababin da kan hana yin sabo, uddal haya'u, sai aka kididdige kunya min shu'abil iman, tana daga cikin rassa na imani, wa in lam yakun amran muktasaban, ko da yake kunya ba a bace wadda mutum shi yake wa kanshi ba, ba kai kake tsururutar ta ba, ba ɗabi'a ce da kai kake wa kanka ba. Hakan nan zaka ganka a ce kai wane yana da kunya, hakan nan zaka ji ana cewa wane bai da kunya, ba mutum yake wa kanshi ba. Amma duk da haka, shi yasa ka ji a farkon karatu na ce in Allah ya maka baiwa da ita, to shikenan sai ta zama maka siffa ta imani kenan. Shi yasa zaka ga ikon Allah a cikin al'ummomi akwai kabilun da sun siffantu da ita, akwai kabilun da kuma sun siffantu da rashinta. To duk kabilun da suka siffantu da ita suna da sauƙin fahimtar imani kenan, domin ɗorawa za a yi. To duk al'ummar da suka zama ba su siffantu da ita ba, to su kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa wani sahabi annabi ya ji shi yana wa ɗan uwan shi faɗa, kai dai wallahi ka cika kunya, ka cika kunya, wallahi ka rage kunyan nan. Sai manzo Allah ya ce da'ahu, ka rabu da shi, ka daina mai wannan wa'azin, ba kyau. Fa innal haya'a shu'batun min al iman, ai kunya reshe ce na imani. Ya zaka ce rage imani? Kana ce mishi rage imani, ka rabu da shi. Ina fata an gane. قال الشيخ الحسين بن مسعود رحمه الله: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أنبأنا محمد بن إسماعيل، أنبأنا سعيد بن أبي مريم، أنبأنا محمد بن جعفر، أخبرني زيد، أخبرنا محمد بن جعفر، أخبرنا محمد بن جعفر، أخبرني زيد وهو ابن أسلم، هو ابن أسلم، عن إياض بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري قال. Kaga wannan hadisin Bagawi ya ruwaito shi ta hanyar Muhammad ibn Yusuf, shine wa Alfiryabi, almajirin Bukhari. Shi kuma kaji ya ce Muhammadu dan Isma'ila shi ya karantar da shi Bukhari kenan. Kaga yanzu al-Imam al-Baghawi ya haɗu da Imam al-Bukhari akan hanya kenan.
Ya samu wannan hadisi ta hanyar sahabi Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda. Qala Abu Sa'id ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi adha, manzon Allah ya fito a sallah ta idi layya, ma'ana babbar sallah, aw fi fitrin ko kuma a ƙaramar sallah, ilal musalla, zuwa ga ainihin filin idi. Thumman sarafa, lokacin da aka idar da sallah manzon Allah zai yi wa'azi, sai kuma ya juyo fa wa'azan nasa, yau mutane wa'azi, wa amarahunna bis sadaqa, manzon Allah ya umarce su da yin sadaka. Saboda ita huɗu ba jama'a ana so ta dace da halin da ake ciki, shi yasa ya kamata limamin ku ya zama akalla ya iya larabci kuma ya san menene yake faruwa. Shi yasa ya kamata limamai kar su kunshe kansu a ɗaki ba su san me yake faruwa ba. Hudubobi ana yin su ne su zama very current, su zama menene ake ciki a yau, a jiya, a gobe menene ma'ana. Hudubobi haka ake so jama'a, su yi daidai da lokacin da ranar da zamanin, su yi daidai da mutanen. Shi yasa in a cikin gari kake, irin yadda za ka rinka huɗuba ya sha bamban da in kai limamin sojoji ne, ya sha bamban da wanda yake limami ne a cikin jami'a, ya sha bamban da wanda yake limamin ƙauye ne. Shi yasa lallai ne malamai kan ku rinka wayewa, ku rinka yin hudubobi waɗanda za su dace. An yi sallar idi ne, manzon Allah ya ga talaka suna da buƙata, yayi wa'azi, yayi umarni da ai sadaka. Faqala, gashi a cikin wa'azin manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallam, ayyuhan nasu tasaddaqu, ya ku mutane ku yi sadaka. Famarra ala nisa, da manzon Allah yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai kuma ya shiga. A cikin wata riwaya ta Bukhari aka ce sai ya ga kaman mata ba su ji wa'azin nan ba, sai kuma ya shiga layin mata ya nemi su ainihin wa'azi. Yanzu wannan yana nuna kenan ya kamata masallatanmu na idi su zama suna da lasifikoki masu murya masu amo, yadda yake liman yana faɗin saƙo maza da mata duk suna ji. To abin da ya dace kenan jama'a, a inganta addinin nan jama'a, a inganta addinin nan. Wallahi tallahi wannan musulunci shine darajar mu, ba mu da wata daraja sai shi. Kafin zuwan musuluncin nan kaskantattu ne, wulakantattu ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka mu da daraja addinin musulunci. Nawa lasifika take? Duk tsadar lasifika mafi kwari da ƙarfi, duk tsadar tafa a Najeriya ba ta wuce ₦10,000 ba. In aka sa guda 10 a masallacin idi jama'a, gar za a ji su. A samu lafiyayyen janareta a kewaye ko'ina, liman yana magana ana jin shi rangadadau. Ba ya zama duk shekara jama'a wani ma gaba ɗaya an yi sallama bai san an yi ba, sai an ce mishi kai an yi sallama. Galibi haka dole ne mu inganta jama'a, wallahi tallahi mu inganta. Sai zama ku duba wani abin sha'awa jama'a, irin wannan daurar da muke cewa za mu fa, Zakir Naik ya shirya wani program fa, wani irin gini aka je aka yi da ƙarfe temporary, da suka gama kuma suka zo suka yi dismantle na shi, suka cire shi, an gama program. Kai in ka zo za ka ce wurin na dindindin ne. Musamman yau jama'a, musulunci a yau yana buƙatar a inganta shi saboda akwai competition, akwai competition. Ga waɗancan sun gyara, ga waɗancan sun yi kaza, ga waɗancan sun yi kaza. Mu kenan ana kiran sallah lasifikan mu bata fita rangadadau. In ana wa'azi lasifika tana mashako, in ana huɗubar juma'a tana tari. In wani irin abu ne wannan jama'a? Wajibi ne wallahi tallahi mu gyara jama'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Gashi nan annabi ya ce ayyuhan nas tasaddaqu, ya ku jama'a ku yi sadaka. Famarra alan nisa, manzon Allah ya je shiga cikin mata ya wuce ta gaban su. Dama tun ran jajibar sai da manzon Allah ya rinka bin mata cikin anguwa anguwa yana sanar da su, mata a zo idi gobe in gan ku a idi. Har wata ta ce manzon Allah wadda ba ta da hijabi fa, manzon Allah ya ce kawarta ta ara mata. Wata ta ce mai haila fa, manzon Allah ya ce ta zo. In za a yi sallah ta ja baya, in an gama sallah za a yi wa'azi, za a yi addu'a, za a yi ta ji ita ma ta samu albarka. Duk kishin ka kar ka hana matarka zuwa masallaci, amma kai mata wa'azi ta ji tsoron Allah. Shikenan kawai. Ta ji tsoron Allah, in za ta je ta ji tsoron Allah. Shi yasa ku rinka barin mata suna zuwa masallatan juma'a, ku rinka barin mata suna zuwa masallatan idi, Sannan ku kuma malamai ku rinka sanin muhimmancin mata, ana so a tafi tare da su saboda ba yadda za a yi a rabu da su duniya da lahira ko ina. Annabi ya baiwa mata muhimmanci. An fahimta jama'a? Kuna ga wa'azi yayi sai ya shiga layin mata. Faqala, ya ce ya ma'asharan nisa tasaddaqna, mata ayi sadaka fa, mata sai da sadaka fa, fa inni uritu kunna aksara ahlin nar, na ga ku kuka fi yawa a wuta. Kun ji yadda ake son wa'azi ya dace ko? Da ya je wurin maza bai yi wannan wa'azin ba. Ashe likulli makanin maqal, kowane dandamali ka zauna akwai irin hirar da zaka yi. In ka je ka zauna wurin ustazai zaka yi hirar wani Bulugul Maram sabon bugu ya fito, ha? An yi wani Riyadu Salihina mai sharhi. In ka zauna wurin 'yan duniya tun farko ma sai ka fara da cewa bala'i bala'i, ce kai kaga wata handset, kai kaga wata mota, kai gayu wayo, kowa kowa da kiwon da ya karɓe shi. To duk inda ka zauna shine akwai irin hirar da ake. Saboda haka annabi kanshi ya waye, ya fi kowa wayewar kai, ya fi kowa ilimi. Da ya bullo wurin maza aka yi musu wa'azi, da ya zo wurin mata ya gane mata sai ane ana hada da ayoyin azaba. Don haka ya ce na shiga gidan wuta na ga ko kuka fi yawa. Faƙulna, sai mata suka ce wa bima zalika ya Rasulallah, me ya ja haka ya manzan Allah, ya aka yi mata suka fi maza yawa a wuta? Qala, sai ya ce tukfirna la'ana, kuna da yawan tsinuwa, dan abu kaɗan sai ce Allah ya tsine, Allah ya tsine, kuna da yawan tsinuwa. Wa takfurna al'ashira, sannan kuna da wulaƙanta miji. Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin, annabi ya ce ban taɓa ganin masu naƙasasshen hankali da addini ba, azhaba lilubbin rajulil hazimi min ihdakunna, waɗanda suke iya ɗauke hankalin namiji mai kaifin hankali irinku. Ka duba liman mai wa'azin ƙasa, limamin Arafa, medical doctor, shugaban ƙasa, duka da ya shiga ta murtake fuska sai kaga duk wannan barazanar da yake muku a waje ko sai ga ya zo yana lallashinta. Eh, haka ina ba ta an gane. Sai kaga ai cikin mutum mai hankali, mai basira, mai ilimi, mai dabara, amma sai ga wata epirit ta tafi da hankalin shi, yana ta wahala, yana ta ganin shi yana wasa da kamar yar tsana, amma shi kuma ina ta tafi da hankalin shi, bai lura ba ma, bai san me yake ciki ba. Ina fata an gane. Shine ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbi ar-rajul al-hazim min ihdakunna. Ban taba ganin masu naƙasar hankali, ma'ana hankalin mata bai kai kamar hankalin maza ba, addinin maza mata bai kai addinin maza ba. Amma namiji yana da kaifin hankali, to sai a samu mafi kaifin hankali cikin maza, amma sai a samu mace ba kowan kowa ba, karan kaɗa miya, amma sai ta kaɗe mishi hankali. Ƙulna, sai mata suka sake neman fassara, wa ma nuqsanu dinina wa aqlina, yaya ma'anan muna da naƙasa addini, yaya ma'anan muna da naƙasa hankali ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai manzon Allah ya fassara musu da cewa alaysa shahadatul mar'ati mithla nisfi shahadatir rajuli, yoca nake ai shaidar mace rabin shaidar namiji ce. Duk inda namiji zai ba da shaida, idan mace ɗaya ta zo sai a ce sai ta nemo wata, in ba haka ba shaidar ba ta yi ba. Me yasa? Saboda an rena hankalinta, kuma ba an rena ba ne, haka ike rabi aka yi mata. Kuma shi hankali shine ake dogaro da shi wajen ba da shaida. Ji inda Allah ya faɗi, an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kada waccan in ta rikice sai waccan ta tuna mata. Mata yanzu nan aka ce ta ga sanda wane ya kashe wane, in aka kira ta zaki ba da shaida, sai ta ce eh. Da ta ji an ce to shikenan jama'a, yanzu ga mai ba da shaida ta zo, in ya tabbata shaidan nan da ta faɗa gaskiya ne, to kai za a kashe ka. To tun kafin shi ya fara makyarkyata ita ta Allah sarki, eh to algafata malam, eh.
Ni dai ina jin dai na yi kuskure, iya a yafe ni, shikenan. Kaga rauni. To abin da ake so, in ma wani bashi ne, ma wani abin nan ne, in ɗaya ta rikice, in ɗaya ta manta, in ɗaya bata, sai ɗaya ta taimaka mata. Shi yasa mata a wajen hankali rabi ne na maza. Ko an fahimta jama'a? To shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilai wanda babu yadda za a shugabantar da mace ta shugabanci al'umma. Ba zai yiwu mace ta shugabanci al'umma ba, saboda tunaninta, duk yadda tunaninta bai kai tunanin namiji ba. Sannan ba a buƙatar participation ɗinta a fage na mulki. Babu a ce kai ne gwamna, ita ce first lady. Babu, ba a buƙatar komai nata. Kai aka zaɓa, kai ka isar kai komai. Amma yana daga cikin kammalar shugaba ya zama yana da mata ko yana da mata ko yana da 'ya'ya. To in abu ya faru, je ka zauna da matanka su fassara maka yaya mata suke game da kaza, ya isar. Amma absolutely there is no woman participation in leadership. Babu ko ɗaya, ba musulunci ba ne. Shi yasa ka zama gwamna, to bai kamata a ce wai ita ce first lady ba. Da mutane sun san fassarar demokuraɗiyyar, da ba za su yarda ba, domin wannan is beyond democracy. Al'adar bature ne. Shi bature a al'adar shi, duk abin da yake yi to yana tafe tare da matar shi. To don haka lokacin da suka zo suka tsara abubuwa na mulki, zaɓe ba su sa da matarka ba, amma kuma in aka zo aka zaɓa, sai a ce an fitar mata da office of the first lady. Babu wannan, al'adarsu ce. It is unconstitutional. Babu inda yake da gindin zama a constitution. Shi yasa sai ka ga to in kana da mata biyu, who is going to be the first lady? To in baka da mata kuma fa? Kaga because there is no provision in the constitution to that. Shikenan. To in kuma kana da uwa fa? First mother. To babanka kuma fa? First daddy. To kaga abu ya rikice kenan. Ina fata an gane. Ba kan gado, rudani ne irin na bature kawai. Akwai abubuwa da yawa bature ya shigo da su na al'adun shi, ya shigo da su cikin addinin Christianity da sauransu, ya shigo da su kuma cikin tsarin rayuwa ta mutane, ya saka wa mutane da nufin cewa wannan ne hadara, wannan ne wayewa kai, amma al'adar shi ce. Allah ya kiyaye. To saboda haka kun ji dalili na farko da manzon Allah yake nuna na ƙasa ta hankalin mace shine tunaninta, kaifin hankalinta bai kai na ɗa namiji ba, rabi ne. Kulna bala ya Rasulullah. Da manzon Allah ya tashi ai tambaye su, ca nake shaidar mace, eh? Ca nake shaidar mace rabin shaidar namiji ce? Matan nan suka ce haka abin yake ya manzon Allah, haka abin yake ya manzon Allah. Qala, sai ya ce fa zalika min nuqsani aqliha, wannan kaɗan ne daga cikin naƙasa hankalinta. Yace min nuqsani aqliha, wannan na ɗaya yana daga kaɗan daga cikin cewa hankalinta ainihin wato naƙasashe ne. Alaysa idza hadat, manzon Allah ya ce ca nake mace in tana haila lam tusalli, ba ta yin sallah, wa lam tasum, kuma ba ta yin azumi. Kulna bala, suka ce haka abin yake. Qala, sai manzon Allah ya ce fa zalika min nuqsani diniha, wannan shine na ƙasa addininta. Ka duba da kyau, idan mace tana haila ba za ta yi salloli ba, ba za ta yi azumi ba. To ko da an ce za ta dawo za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba, za mu zo mu samu wannan karatun a nan gaban insha Allah. Amma bari ka ji matsala, sanda aka ɗauke mata azumin nan ba ta samun lada, sanda aka ɗauke mata sallolin nan ba ta samun lada. To ka kaddara tana jinin haila kwana 5, salloli nawa kenan ba te ba? Salloli 25 ba te ba. To waɗannan salloli 25 da ba ta yi su ba a cikin wata, ba ta da zunubi na rashin yi, an yadda larura ce ko? To amma ba ta da lada. To idan ƙarshen wata in aka kasafta ladan sallolin mijinta da sallarta, sai a ga ladanta ya na ƙasa, kaga addininta na ƙasashe kenan. Kun ji wannan da kyau? To yana daga cikin muhallin shahid na cikin wannan hali. Kun ga imaninta ya na ƙasa, mijinta yana da cikakkiyar ibada ko imanin shi ya ɗaukaka, ita kuma fa tana da naƙasashen imani.
Sun man sarrafa, da annabi ya wa'azi sai ya juya ya tafi. Falamma sara ila manzilihi, da ya tafi gidan shi, ja'at Zainab imra'atu ibn Mas'ud tasta'zinu alaihi. Sai ga Zainab matar Abdullahi dan Mas'udin ta zo tana sallama, tana neman annabi ya mata izini ta shigo. Faqila ya Rasulullah, aka ce ya manzon Allah, hadhihi Zainabu, ga Zainabu nan ta zo ƙofar gida ko ƙofar ɗaki tana sallama. Faqala, sai manzon Allah ya ce ayyu zayanib, cikin Zainabawan Madina wacce Zainab ɗin? Garin na cike da Zainab, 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 wacce Zainab ɗin? Faqila, sai aka ce da shi imra'atu ibn Mas'ud, matar Abdullahi dan Mas'ud. Qala na'am, ya ce eh, idhanu laha, ku ce mata ta shigo ne mata izini. Fa uzina laha, aka yi mata izini. Qalat, tana zuwa sai ta ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, innaka amarta al-yawma bis sadaqa, yau kayi wa'azi kayi umarni da ayi sadaqa. Wa kana indi huliyyun li, ni kuma ina da wasu gwalagwalai kayan ado na wani ratayawa, fa aradtu an atasaddaqa bihi. Kun ji imani ya ratsa hajiya ko? Gwalagwalai me kai darajar gwal a wurin mace? To ku tara su ku yi musu wa'azi. Wallahi tallahi jama'a, akwai alheri mai yawa a tattare da matan musulmi, amma shi alheri kamar gona ce, in an shuka ta to za a binciko alherin, in ba a shuka ba haka za a yi ta taka ta kuma tana fitar da ƙura, ƙuran na cutarwa. In kun yi tarbiyyar mata su zama muku abokan aiki, abokan shiga aljanna, su gyara muku tarbiyyar 'ya'ya. In kuka bar mata suka zauna jahilai, to sai sun zama makami, sai sun zama bom. Kun san asalin bom ba makami ba ne. Bom in ya tashi zai mai da komai da ke ɗakin ne ya zama makami. Haka mata ba makami ba ne, amma in kuka basu ba tarbiyya ko, to za a zo a mai da su makamin da za a amfani da su a yi kace-kace da ku. Shi yasa yana daga cikin ɓangarorin laccata da ne muku taken cewa zan yi ta, da na sanya mata in kun san wata ba ku san wata ba. Ma'ana Yahudawa na ce mana ne mu musulmi, ku musulmi in kun san wata ba ku san wata ba. Idan yaƙi ake shiryo mana, to yanzu sun shiryo mana al-ghazwul fikri, intelligence war. Yaƙi ne ba na makami ba. Kana cikin ɗaki za a yaƙe ka ta hanyar me? Ta hanyar handset, ta hanyar me? Jarida, internet, radio. Za a yaƙi tarbiyyar 'ya'yanka ta hanyar suturu da ake sawa, ta hanyar poster, ta hanyar inyamurai ga sunan za ku ba su shaguna. Tun ya zama lokacin Kirsimeti ne suke ainihin sayar da kayan Kiristoci, yanzu lokacin sallah ma sai su zo suna baza kaya na Kiristoci. Sai zama yanzu musulmi ma suna nan kafin a faɗaka. Da ba inda za ka ga ɗan musulmi da sallah ya sanya shirt, yanzu ranar sallah sai ga ɗan musulmi da shirt da jeans, ka gan shi da ɗan kunna guda ɗaya kamar karuwa, ka gan shi da sarƙa a wuya kamar ɗan kwikwiyo, ga sarƙa a hannu kamar ɓarawo. Duk waɗannan a ƙasa Hausa i fassararsu kenan. A ƙasa Hausa aka ga namiji da sarƙa a hannu ɓarawo ne. In aka gan shi da ɗan kunna guda ɗaya to yana nuna ɗan iska ne, karuwa. In aka gan shi da ta a wuya to kare, bai da mutunci, ka kauce mai. Amma sai ga sun yi ranar sallah ba su sani ba. To ku je ku dubi waɗannan yaran da suke sa hijabi, ka ganta da dogon hijabi ko? Daga hijabin ka gani, sai ta je ta sa tsukakken wando, tsukakken riga, shikenan. Kafin wani lokaci za ta yayi hijabin ta jefar. Duk waɗannan abubuwan shine intelligence war. Yaƙi ne wanda sun ce sun gane yaƙin da suke a da yana ja musu asara, ana kashe mutane, suna asarar dukiya, suna kaza. Sai suka ce bari za su shiryo yaƙi daga nesa. Shi yasa a duk duniya ba abin da Bature ya ba muhimmanci a yau irin communication. Na haka duk duniya ba abin da ke samar da kuɗi irin communication. Ka duba ka gani, kakan fasa yin cefane ₦400 ka ce a sa maka kati na MTN. So nawa aka yi haka? Ko kun fahimta? Duk yadda za ka yi sai ko flashing power za ka rage a handset ɗinka, duk yadda za ka yi ko na flashing, gashi nan kati tun ana na 500, 1000, yanzu akwai katin ₦100. Ana nan za a zo katin ₦50, ₦30, sai aka ce akwai bashi ma. In ma ta ƙure sai a ce ci bashi dan na kaza ka ci bashi. Yahudanci kenan. Lallai dai sai an ɗaure ka. To Mace na ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗauka cewa za su yi amfani da mace wajen lalata tarbiyya. Na ba ku wani labari wanda lokacin in ya zo zan ƙara tattaunawa da binciko matsalar. A nan cikin Jami'ar Ahmadu Bello 1973 ko 1974 aka turo wata ba Amerikiya, kawai an turo ta dai ta zo ta gurɓata tarbiyyar wasu matasa. Za ta shigo tsalo-tsalo da ɗan abubuwa haka, ta zo ta nemi su tana kakkaɗa jiki haka, ga ta nan kamar balbela. Shikenan yaranmu ba su san waɗannan abubuwan ba a waɗannan lokutan. To shikenan ga wata ta zo tana yi, sai ta dubi wane ne ya fi kunya, wane ne ya fi kaza. Wanda ya fi kunya da mutunci shi za ta fi jajika. Sai ta ce an yi assignment a bashi ya tara mata, sai a ce ya kai mata gidanta, kuma gidanta ita kaɗai ce. Da la'asar sai je ya same ta ta sanya wani ɗan wando ya makalkale ta kamar za ta tashi sama. Haka in ya zo shi kaɗai ta kaɗai a gida, da haka da haka da haka har ta samu ta gurɓata tarbiyyar yaron nan. Shi kuma yaron ya je ya fara gurɓata tarbiyyar 'yan matan cikin makarantar. Sai ka ce dama abin da ta zo yi kenan. Ita in ta ɓata ƙwaya ɗaya yadda ta koya mai ɗin nan, to yanzu sai ta janye jikin shi ta. To in ta janye kuma dole nemi wace ce za ta rinka mai wannan abu. To ga 'yan mata, before you know it shikenan. To almar'a, mace na ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi na ɓata al'umma. Don haka al'umma musulmi, kar ku yi wasa game da tarbiyyar 'ya'ya mata. A rinka kafa makarantu na mata daban, na maza daban, jami'a wurin koyon sana'a na maza daban, na mata daban. In ma har wani supermarket ne za a buɗe, a ce ga sashin mata, in ma banki ne a ce ga inda mata suke. Haɗakar maza da mata tana da haɗari. To amma wannan aiki ne ja, domin yanayin da muka samu kanmu a ƙasar yana taimakawa akasin haka, saboda waccan manufar. In kun san wata ba ku san wata ba. Tun kana yaro ake tallan sabulun Joy, ana sa wata kyakkyawar yarinya, Joy Girl, Joy Girl. Waccan Joy Girl din an aje ta, an sa wata ta tsufa, an cire ta, an sa wata, an sa wata, da mace ake talla. Duk abin da za a yi, kamfanin Glo sai su samu mace, MTN sai a samu mace, muryar waya mace, duk inda ka buga mace. Me yasa mace? In an je sai a samu a office, sai a ce ka samu sakatariya mai smile wadda ta iya murmushi, a ce mata shikenan ka bata allowance wanda za ta je ta sanya 'yan mutsi mutsin kaya haka duka haka. Sannan a rinka mata fada, ki rinka wa mutane murmushi, duk wanda ya tambaye ki lambar waya ki rinka bashi. Duka promotion ne na Yahudanci haka, saboda an gane mace kayan aiki ce, to amma kuma mace kayan barna ce in ba a yi tarbiyyarta ba. Don haka musulmi, kar ku yi wasa game da tarbiyyar 'ya'ya mata, musamman mafi haɗarin wuri da 'ya'ya suke fuskanta ko shine daga senior secondary school zuwa A level, zuwa jami'o'i, polytechnic, FCEs, colleges of education, tertiary institutions. To sa'an nan aikin mace, mace za ta yi aiki, mace za ta je kaza, dole sai an ba da muhimmanci dangane da waɗannan abubuwan. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na to jama'a, kun ji wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ainihin wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin ba da muhimmanci. Ya saurari wannan baiwa Allah, aka yi mata izini, ta ce to kayi umarni da sadaka, gani ni kuma ina da ainihin wato wasu gwalagwalai a wurina, fa'arattu an atasaddaqa bihi. Wannan gwal shine ne niyya, kayan ado ne niyya zan yi ainihin wato sadaka da su. Fa za'ama Ibn Mas'ud, wai Ibn Mas'udin mijina sai ya ce annahu wa waladahu ahaqqu man tasaddaqtu bihi alaihi, wai shi ya fi dacewa. Na fassara maka da Hausa ne, amma asalin za'ama ɗin ita ma ta kawo ne da yadda ka ji na kawo. Kamar yadda zaka ji yaro ya zo ya ce wai baba ka ji wani ya ce wai sai in bashi abuna. To haka wai ɗin ta haƙiƙance magana ce, amma magana ba wa me ita daɗi ba ne. To Laraba suna da irin wannan uslubin, sai su kawo za'ama, za'amu, sai kuma su kawo anna. Fa za'ama Ibn Mas'ud, da na fito da sadaka sai mijina Ibn Mas'ud ya ce wai da shi da ɗan shi su suka fi dacewa su ci wannan sadaka. To kuma dama tana da 'ya'ya, ai yana da 'ya'ya ne Ibn Mas'ud, wadda wata mata ta haifa mishi. Ita wannan mata tashi Zainab ita ce take ci da shi da 'ya'yan. To yau kuma ya ta ji wa'azi, Ta ɗibo gwalagwalai za ta tafi sadaka, kuma ya ce hajiya ina za ki? A to za mu je nemi mutanen annabi ne za a kai ta. Ya ce a ga munan ki ba mu. Ya ce in ci da kai in sha da kai da kai da 'ya'yanka, kuma za a kai sadaka ga al'umma annabi, kuma ka ce ai mu ne al'umma annabin ki ba ni. Ta ce a abin ai yayi yawa. Sai ce ki je, amma barin gaya miki wallahi ni za a ce ki ba je ki, za ki gane gaskiyar karatu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce sadaqa ibn mas'ud, ibn mas'ud yayi gaskiya, zawjuki wa waladaki wa waladuki, ɗanki ai mijinki da ɗanki, a haqqu man tasaddaqti bihi alaihim, su suka fi dacewa ki musu sadaka. A nan ya yi ta'abiri da cewa ɗanta ne saboda ɗan mijinta ne. Don wannan hadisin ya zo da salo biyu ne, akwai wanda ya zo akwai 'ya'yan 'yan uwanta da take riƙe, amma nan 'ya'yan shi ne da wata matar shi ta haifa. Abin da ya sa annabi ya ce ki ɗauki sadaka ki ba mijinki da 'ya'yanki shi ya fi saboda ƙarin danƙon zumunci. Duk lokacin da mace ta fitar da sadaka, ko da ita take ci da mijinta, ko ta fitar da zakka, ko da ita take ci da mijinta, to ya fi dacewa ta ba mijinta saboda ƙarin danƙon zumunci. Domin asalin waccan ciyarwar ga mafi ingancin magana ba wajibi ba ne. Abin da yasa nace ga mafi ingancin magana, saboda cikin malamai Ibn Hazmin yana cewa kai kake ci da ita, Allah ya ɗora maka ciyarwa. Ran da ka durƙushe ita tana da hali, sai ce ba mustahabi ba ne, dole ta ci da kai. Aka ce me dalili? Sai ya ce Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Duk abin da yake a kanta yana kanka, duk abin da yake a kanka yana kanta. Ibn ya haka ya fassara ayar ne. To mafi ingancin magana wajibi ne miji ya ciyar da matar shi. To tunda wajibi ne ya ciyar da matar shi, to shi ba zai ɗauki zakka ya bata ba. To amma ita ba wajibi ba ne ta ciyar da shi. To za ta iya ɗaukan zakka ta bashi, domin daga bashi zakka da sadaka zai iya taka tudun mun tsira, daga ran nan ya fita daga kangin a ciyar da shi. Ko kun fahimta jama'a? Ai kaga yanzu nan na daga cikin abin da ya shimfiɗa mata damar ta yi musu na bashi sadaka saboda me? Saboda ciyar da shi da take. Sai sa in dai ba gamdakatar ba da wahala irin Khadija da wahala wadda za ta ciyar da kai, ka samu wata hajiya kai ustazu kullum kai kenan kana zuwa ɗaukar karatun sharhu sunna wurin Albani, ita kuma ta ne maka cefane. Allah in ba Allah ya taimake ka ba gori za ta yi maka. Wata ma ta ɗauki sharhun sunnan naka ta kwaɗa maka a goshi, ta ce kai kenan karatun banza karatun wofi ba cefane. Wallahi wallahi kuwa te ta zagin ka, te ta dungure ka, ta ce da Allah kwashe littafan ka, littafan da baka aiki da su. Wa alaikum salam. Na? Wanne?
Ita matan nan.
Eh, ya Eh.
imani. To ya nuna ta kenan.
A ba haka ake nufi ba nan. Eh, na'am. Ai mahallin shahid na hadisin shine can da na fitar da cewa fa zalika min nuqsani diniha, tunda addinin ta ya naƙasa, aka ce namiji bai naƙasa ba nashi, kaga ya fita kenan. Na addini imani kenan. Na'am.
Ƙarƙashin wannan.
Na'am.
Cewar sallar da Azuminta.
Da azuminta. Eh.
To sallah shine ne yanzu ba ta yi ba.
Eh.
So a ƙarƙashin wannan malam, waɗancan hadisan da ke cikin Riyadus Salihin wanda suka suna magana akan uzuri da ya tsare mutanen da ba su samu zuwa su yaƙin nan ba da sauran suna da wannan ladan. So wannan malam ba za a cewa uzuri ba ne.
Ai ita uzurin yana za ta rama nan gaba. In aka ce an bata ladan sallan a yanzu, haka kake so ka ce a bata ladan sallah a yanzu, ba ta yi ba, to gaba kuma taifa. Ai ita da wancan daban, waɗancan uzurin da ya hana su zuwa ai daga baya ba za su je ba. To shine aka ba su ladan tun da dama suna yi. To amma ita kuwa yanzu larura da ta zo sai aka ce to ta dakatar, in larurar ta kaufa sai ta yi, saboda haka ba ta da lada. To sannan kuma sai ka dubi an ɗauke mata zunubin jinkirin sallah ne saboda uzuri, amma ladan sallar ba zai zama kamar ladan sallar ta na asali ba. Ya ce haza hadisun muttafaqun ala sihhatihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim sun haɗu akan inganta shi. Bukhari ya fitar da shi a cikin babin haila, Namiji ayi wato aminan Muslim kuma ya fitar da shi ainihin a cikin abin nan me yake da suna, ya fitar da shi a cikin Kitabul Iman, shine hadisi na 79. Malam yake cewa wa akhrajahu Muslimun, Muslim ya fitar da wannan hadisi an al-Hasan al-Hulwani, daga ainihin al-Hasan al-Hulwani, wa ghairihi an Ibn Abi Maryam, da wani dan su malaman, yadda dai ɗabi'an Muslim kamar yadda ko gani ya ta tattaro hanyoyi, to su ne nan ainihin Bagawi yake ishara. Muslim ya fitar da wannan hadisi daga Malam Hassan da waɗansu malaman, amma dukkan su dai an Ibn Abi Maryam, daga Ibn Abi Maryam. Ina so ku duba da kyau ku gani, akwai Ibn Abi Maryam a nan shine Sa'id, malamin wa? Malamin Bukhari. Kenan dai hadisin dai hanya guda ɗaya ce. Wa Abu Sa'id al-Khudri, shi Abu Sa'id al-Khudri sahabin hadisin, ismuhu Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, sunan shi Sa'ad dan Malik dan Sinan. Wannan sunan shine Hausa suke cewa Sa'adu. To Sa'adu babu suna Sa'adu gaskiya. Sa'ad, Sa'ad in zaka faɗe shi a yadda Hausa ke faɗi zaka yi mai damma ne, to kuma sunan mata ne Su'ad. Akwai Su'ad cikin mata, Su'ad, Su'adu to mace ce, amma Sa'adu da Hausa ke cewa Sa'adu sai dai Sa'adu. To kuma Bahaushe sai ce ai wannan kalkala ta ku ta izala ni ban iya ta ba. Bahaushe ai abin sai haƙuri. Amma Sa'ad ya ce, amma Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce shi kuwa Sa'adu dan Abi Waqqas, dan kar ka ruɗe ka ji sunan Abu Sa'id Sa'ad dan Malik ko? To akwai kuma Sa'adu dan Abi Waqqas, shi kuma sunan shi fa huwa Sa'ad ibn Malik ibn Wuhaib. Sa'adu dan Malik dan Wuhaib. Wato ana son a nuna maka me? Da Abu Sa'id al-Khudri da Sa'ad ibn Abi Waqqas in aka zo sunan su keke da keke ko to an samu al-muttafiq wal muftariq. Sunan yayi ɗaya, Sa'ad dan Malik, wannan ma Sa'ad dan Malik, amma wajen sunan kakan fa shi Abu Sa'idin sunan kakan shi Sinan, shi kuma wannan sunan kakan shi Wuhaib. Alkunya fa shi wancan Abu Sa'id, an gane, shi kuma wannan Abu Ishaqa. An fahimta jama'a? To sa'an nan shi sai kuma shi Sa'ad ibn Abi Waqqas gashi nan shi Bani Zuhra ne, shi Az-Zuhri ne, an gane? Shi kuwa wannan fa Al-Khudri ne. Wancan ana danganta shi zuwa ga kakannin shi, wannan ana danganta su zuwa ga anguwarsu. Banu Khidra anguwa ce, ina fata an gane. Gashi ne yake cewa min Bani Abdumanaf, yana daga cikin ainihin ƴaƴan Abdumanaf ibn Zuhra, shi Sa'ad kenan, ina fata an gane. Yana ɗaya daga cikin mutane 10 ƴan aljanna wanda ainihin manzon Allah ya ce su dukansu ƴan aljanna ne, su ne Sa'adun, Sa'idun, Talhatun wa Abu Ubaida sadatul ghurar. Ma'ana in ka ce Abubakar, Umaru, Usmanu, Ali, sai kuma ka ce Sa'adun, Sa'idun, Talha, Zubair da kuma Abdurrahman ibn Auf, to sannan sai Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Su 10 ne annabi ya faɗe su ‘yan aljanna. Wasu ba sa fahimta an ce 10 ‘yan aljanna sai ka ji wani ya ce to Khadija fa, to Fatima fa, to Alhassan fa. A baka san ilimi ba ne. Ai su waɗannan an riga an faɗe su. Ko an fahimta jama'a? Ana magana yanzu new graduate ne, waɗanda aka kyankyashe ne aka ce waɗannan 'yan aljanna ne. Khadija tintini an faɗe ta, Alhassan, Husaini an faɗi. To ba zai yiwu kuma duk sanda aka ce guda 10 'yan aljanna kuma sai an sake maimaita waɗancan ba. Wannan tasu ta zo ne a dunkule, shine ma ya sa nasu ya fi shahara ɗin, saboda annabi bai taɓa ambatan sunan wasu mutane da suka kai wannan adadin 10 a lokaci guda dukansu ya ce 'yan aljanna ba, sai a kansu. To Sa'ad, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, shine ya fara harba kibiya a wurin jihadi saboda Allah, shine ya fara. Wa Iyad ibn Abdullah, sai kuma Iyad dan Abdullah shine tabi'in hadisin ko, dan Sa'ad dan Abi Sarh al-Amiri al-Qurashi. Shi wannan ba Quraishi ne asalin shi, yu'addu min fi ahli al-Madina, ana saka shi daga cikin 'yan Madina. Abin da yasa a musulunci hatta dokokin zamani ma haka suka hukunta, duk inda aka haife ka nan ne garinku. Ba Quraishi ne amma dan Madina, sai ka ce a akwai Quraisha a Madina ne. I hijira da annabi ya da sahabbai shikenan duk ƴaƴansu da aka haifa sun zama ƴan nan. Wa qawluhu, to sai kuma maganar da annabi ya ce wa takfurnal ashir, ku mata abin da yasa kuke tabbata a wuta kuka fi yawa Saboda kuna butulcewa miji, ya'ani zauj. Abinda ake nufi da al'ashir ma'ana miji. Summiya ashiran, an kira miji ashir. Asalin ashir zaman aure, to amma sai aka kira miji da shi kanshi zaman aure ne, li'annahu yu'ashiruha, saboda shi yake zama da ita, wa hiya tu'ashiruhu, ita ma tana zaune da shi. Mu'ashara, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce ku zauna da su cikin mutunci. Zaman mutunci ake a zaman aure. Ina fata an gane. Qala al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi Abu Sulaiman ya ce fihi dalilun, wannan hadisi a cikin shi akwai dalili ala anna naqsa min at-ta'ati naqsun min ad-dini. Idan mutum ya nakasa game da da'a, kamar yadda wannan mata ta nakasa game da yin salloli da azumi lokacin hailarta, kun ga ta nakasa daga addininta. To wa fihi dalalatun ala anna milaka shahada al-aqlu. Sannan wannan hadisi yana nuna mana cewa tabbatuwar ba da shaida ko to tana koma zuwa ga hankalin mutum ne, ma'atibaril amanati was sidq. A duba wannan mutumin da muka ce zai ba da hankali, zai ba da shaida, yana da hankali, yana da amana, yana da gaskiya, to ya zo ya ba da shaida. Ko kun fahimta jama'a? Kun ga bature duk ba ruwan shi da wannan. Sai kawai a shigar da kai wani dan akwati, a ce daga hannunka, ka daga hannu kawai, I solemnly swear. Amma kuma bari ka ji, shi bature a al'ada shi in yi haka ko ba zai dai wannan da ƙarya ba. Shi yasa asalin rantsawa da ba da shaida tana da alaka da aƙidan mutum. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka ana lura da mutumin da zai ba da shaida ya zama yana da hankali, a lura da yana da amana, yana da gaskiya. Wa anna shahadatal mughaffal, kuma duk wanda ya zama sakarai ne ko soko, to shaida shi da'ifa, mai rauni ce. In aka yi wani abu ka samu mai hankali tun wuri, kar ka samu wani galagala, ka ji ko eh za mu je wurin alkali za ka yi shaida. Ana zuwa a ce kai ka san wannan, ya ce a ban san shi ba, a ce fito tafi, yi tafiya ka, kai ka ji wannan ka bai san ka ba. Yawa, saboda ka samu soko. Shine lallai ana lura da cewa shaidar sakarai ko soko to shaida ce mai rauni. Wa in kana radiyan fi dini wal amana, ko an yarda da shi a addini da amana. Dan akwai mutumin da yana da addini yana da amana amma soko ne. Don kamar yadda ɗabi'a take ta kunya Allah yakan bayar da ita, haka zaka ga wani gashi ne yana da kula da addini yana da amana amma kuma sakarai ne. Wani ka gani sai ya ce eh in mun je kotu zaka fara shaida, ya ce insha Allah. Sai kun je ana zuwa in ya ga nan ga bindiga da 'yan sanda nan ga kaza ka san shi, ya ce a'a ni can muka haɗu da shi, ya ce to fita ka bashi wuri, kaga ya kai ka ya baro ka. قال الشيخ الحسين بن مسعود رحمه الله، الشيخ الحسين بن مسعود واتو البغوي الله يجي كان شيء، اتفقت الصحابة والتابعون، sahabbai da tabi'ai sun haɗu, faman ba'dahum, har zuwa waɗanda suka zo bayan su, min ulama'i sunna, daga cikin malaman sunna, ala anna al-a'mala min al-iman. Kuji malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su sun haɗu akan cewa ayyukan musulunci suna daga cikin ɓangarori na imani. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, saboda magana Allah da ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Har zuwa zaka je ina cewa wa idza tuliyat alaihim ayatuna ko ayatuhu zadatuhum imana. Muminai su ne waɗanda in aka ambaci Allah sai zukatansu su kaɗu. To ka auna wannan, in an ambaci Allah kake jin zuciyarka tana kaɗuwa ko ku kana nan yadda kake, you dey kamfe to you dey in trouble. Lallai ka kaɗu, tsiga jikinka ta tashi, ka ji akwai wani canji saboda ka ji sunan Allah. Amma kana nan mursisi, to akwai matsala. In aka karanta ayoyin Allah kuma sai ka duba suna ƙara maka imani, ko kana jin ka dugunzuma ma so kake ka bar gurin. Duk waɗannan ma'aunai ne. Har zuwa inda Allah yake cewa min ma razaqnahum yunfiquna, bayan Allah mu'minai suna ciyarwa daga arzikin da muka ba su. Yanzu duk waɗannan ana faɗin maka menene? Ayyuka ne na imani waɗanda ke ƙara imani.
Aya ta 3 da aya ta 4 cikin suratul Anfal. Faja'ala al-a'mala kullaha imanan. Bagawi ya ce kaga a cikin wannan ayoyi ko waɗannan ayoyi sai Allah ya sanya ayyuka baki ɗayan su imani ne. Wa kama nataqa bihi hadithu Abi Huraira, haka nan kuma kamar yadda hadisin Abu Huraira ya furta. To wanne ne hadisin Abu Huraira? Shine hadisin farko da muka tashi akan shi yau, hadisin Imatatul Adha. Kaga ai ya nuna aiki yana daga cikin me? Yana daga cikin imani. Wa qalu, kuma malaman sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su suka ce innal imana qawlun wa amalun wa aqida. Shi imani ana faɗin shi da baki, ana aikata shi da gaɓoɓi, kuma ana ƙudurce shi da zuciya. Yazidu bil ta'a, yana ƙaruwa da biyayyar Allah, wa yanqusu bil ma'asiya, kuma yana raguwa da gwargwadon saban Allah, ala ma nataqa bihi alqur'anu fi ziyada, kamar da yadda Qur'ani ya faɗi dangane da ƙaruwar imani, wa yazdada allazina amanu imana da sauran ayoyin nan. Wa jaa fil hadisi bin nuqsan fi wasfin nisa, sannan kuma ya zo a cikin hadisi annabi ya faɗi cewa mata su kuma imanin su na raguwa saboda raguwar ayyuka. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya taimaka. To insha Allah ta'ala a nan ne za mu saurara, in Allah ya kai mu karatu na gaba sai mu tashi a inda bayan ya gama dunkula maganganun malaman farko cikin sahabbai, sai kuma zai fara kawo wasu daga ciki, daga irin su As-Sayyida Aisha da sahabi Abu Umama da sahabi Umar da Mu'adh dan Jabal da makamantansu daga cikin waɗanda suka biyo baya cikin malaman musulunci irin su Sufyan Thauri da makamantansu insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa alaikum salam.
Malam, game da hadisin Abu Hurairah.
Na'am.
Da al-Imam al-Bukhari ya zo sharhi.
Na'am.
A nuskar Darul Hadith. Cewa muqarafatu al-ma'asi. Yace muqarafa maimakon muqarana da yake a wa'ancan nuskoki.
Da ya zo sharhin hadisin Abu Hurairah.
Da ya kawo hadisin idza lam tastahi fasna' ma shi'ta.
Na'am. Idza lam tastahi ne wannan fa. Idza lam tastahi. Na'am. Fasna ma shi'ta. Sai ya ce me?
Yuridu man lam yashabu al-haya sana'a ma sha'a min irtikab al-fawahish. Sai ana mu ya ce wa mufaraqatil qaba'ih.
Mufaraqa? To nan dai muqarana ne, wa muqaranatil qaba'ih, kusantar. Nan kuma ya ce me?
Mufaraqatil qaba'ih.
Kai, wannan rabuwa da alfasha kuma ai kusanta ne yake magana. Lallai nuskan nan dai kamar yadda ne muku ishara akwai dan abubuwa da ya tattare da ita. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a gobe masu karatun soro ƙarfe 7 akwai karatu insha Allah. Masu tafsiri, afwan, masu tafsiri za mu zo mu ƙarasa musu karatun risala a gobe da jibi insha Allah. Saboda haka gobe da jibi ƙarfe 2:30 suna da karatu duka insha Allah. Sannan gobe muna da tafsiri nan tsakanin magariba da isha. Gobe a nan akwai tafsiri insha Allah. Don haka kenan gobe akwai full session ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9, 2:30 zuwa ƙarfe 4, sannan bayan magariba da isha insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.